Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a cikin shi. Kuma mun san yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda yake babu bid'a a cikin shi, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik. Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna babi da yake maganar raba kwana tsakanin mata. Ya ce wa in safar ikhtar illa fi gazwil wal Hajj fa yuqri'u wa tu'ulat bil ikhtiyar mutlaqan. In mutum ya zama matafiyi ko zai tafiya, ikhtara, in yana da mata, in yana da mace fiye da ɗaya, sai ya zaɓi a cikinsu wanda yake so ta raka shi zuwa wannan tafiya. Wato an baka zaɓi ka zaɓa cikin matan, ikhtara ka zaɓa, illa fil gazwi wal Hajj. Amma in tafiyar taka zaka je jihadi ne, yaƙi, awul Hajj, ko zaka je hajji ne, fa yuqri'u, to za ka yi ƙuri'a ne tsakaninsu. In domin mai bambancin wannan gazu da Hajj, ƙurba ne, ƙurbat, kusantar Allah yake da wannan ibada. Amma za ka tafiyan fatauci, tafiyan ka na ziyara, tafiyan ka na abubuwa da haka, to wannan nishaɗin ka ne, sai ka zaɓi wanda kake so, kamar yadda suka ce. A in kun duba mai sharhi da ya ce illa fi safaril ghazwi wal Hajj wa ziyaratin nabi sallallahu alaihi wa unasun yaquluna zurna qabran nabi alaihi salam. Wayansu mutane suke cewa mun ziyarci kabarin manzon annabi, amince tabbata kan shi. Qala fa kana malikun yakrahu hadha. Malik yana karhanta mutum ya ce mun ziyarci kabarin annabi, wa yu'azzimuhu, kuma yana girmama karhancin cewa ka ce ka ziyarci kabarin annabi. Wa yu'azzimuhu an yuqala inna an-nabiyya yuzar. Yana girmama wannan magana ce ana zuwa ziyartar annabi. Saboda haka abin da fi dacewa da wannan sharih shi ne ce wa ziyaratu masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu masjid kawai za a ƙara, sai a cire wannan iskal, sai ya zama daidai da mazhabin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalath. Ba a yin tafiya nan kusantan Allah, qurbat, tafiya na ibada na kusantan Allah, sai masallatai uku. Masjidi hada, masallacin Madina na manzo Allah alaihi salatu wassalam, masjid haram, masallacin Makka, wa masjid al-Aqsa. Masallacin ake ziyara. Amma in ka je masallacin da niyyar zuwa ziyarar masallacin, to yustahabbu ka je ka yi wa annabi sallama da Abubakar da Umar. Amma ka tashi tukurun ka ce za ka je ziyarar masjid, baya cikin mazhab. Allah ya shirya da mu. Ziyarar kabari ba, eh, baya ciki, amma ziyarar masjid wanda yana ciki. Wato.
Me farkon za ka yi mata wa'aza? Sai ka yi mata wa'azi, ka yi mata wa'azin cewa baya halatta mace ta in mijinta ya neme ta a lokacin da take halal, yani ba ta haila, ba ta abun nan, ko tana haila ma akwai yadda shari'a ta ce a yi. Ya mata wa'azi. Thumma hajaraha, in kuma ta ƙi jin wa'azi sai ya nisance ta, ya mata hijira, amma ala nasul firash, yani akan gado ɗaya, amma shi ya canja alƙiblar shi. In zanna, thumma darabaha, sai kuma ya yi duka in zanna ifadatahu, in yana tsammani dukan zai yi amfani, amma yana gani duka bai da amfani, to wannan ma ba zai yi duka ba. Kuma dukan ɗin nan ghairu mubarrih, duka wanda ke bai barin athar, bai barin alama a fata, bai barin miki, bai barin ma alama, bai barin kufan, bai tada fata. Duka ɗan kaɗan, ba na ciwo ba, duka na so. Akwai dukan so mana irin shi. Sai aka saka wani liman. Tambaya na nan da ku, wannan liman nan da aka
Yana da ƙarfin imani zai karanta.
A'a. Ma'anar shi abinda nake son nuna ku kiyaye kanku da malaman zamani. Ku kiyaye kanku da malaman zamani. Dai kowane malami yana da wani haddin da bai iya magana. Akwai wani abu, akwai wani abu ya san shi ma ba zai kamata, ba zai iya magana ba dan lafiyar shi ko dan abin shi a matsayin shi a wannan zamani. Kuma ko ina kake, ko cikin Ka'aba kake. Yau limamin Ka'aba ba yayi huduwa ba, to huduban nan da ya yi ta ba ya yi ta bane lillahi, duk abin da ke ran shi ya faɗa wanda Allah ya ce a faɗa, a'a, sai dai ya zaɓi wanda ya dace, yurdillah kuma yurdil hukam. To ya zai irin wannan malaman su zama su ne kuduwa? Ba wai na Saudi Arabia duka ko ina, duk ko ina. Ta yana za ka samu musulunci? Sai ka koma mai littafi. Yanzu muke magana littafi, wannan ya ce ziyaratun nabi misali, ba shi ne mazhab ba fa, sam sam. Ziyaratun nabi baya cikin mazhab. Mazhab shi ne wa Malik yana azuma ma a ce ziyarun nabi yana cikin mudawwana. Amma daga baya da abu ya sauƙi mu tsakaninmu da Abi wanda ya rubuta Al-Azhari nan da ya sharhin nan shekara 100, amma tuntuni yana cikin mudawwana. Kun ga hankali lokaci na zuwa ana surka ma'ana, ana ƙara abubuwan da babu a ciki. In kun duba sahibin Mukhtasar Khalil yayi gaskiya, ya ce ana ƙur'a in ya kasance gazu wal hajj, ko ya ƙara da ziyara dan ya san bai cikin mazhab. Amma mai sharhi fa sai ya ƙara. To da za a ci gaba wannan sharhi sai ya ce wa tabarruk wani, kun gane haka ɓarna take shigowa hankali hankali. Shi yasa ba ku ba malaman zamani, kullum ku riƙe ilimin da. Shi addinin musulunci duk lokacin da ilimi ya tsufa ya daɗe, to shine ingantacce ba sabo ba. Allah shi da mu.
Kamar Ahmad bin Hanbal, an ce Ma'amun
Khalifa.
Khalifa. A wannan lokaci ya riƙa azabtar da malamai.
Don Mu'tazila.
Akan Qur'ani halitta ne. To akwai wasu waɗanda suka yi tawili. Akwai kuma shi da wani almajirin shi wanda suka ce su ba za su yi tawili.
Za a ce baka son wa? To wani tsoron ka a ce bai son annabi sai ya ɓoye addini. Allah shirya da mu.
Game da wurin ziyarar kabari da malam ce ba mazhaba ba. A kan makalla akwai malaman da yanzu suke kiran cewa irin wannan maganganu da ba mazhaba ba ne, ya kamata a ɗauki littattafan mazhaba a cikin
A yi tanqih, shine a tanqih. Ai shine malamai suke duk mai sharhi, abinda mai sharhi ya kamata ya yi, Ya fassara lafazin mu'allif yana tsammanin ba za a gane ba, sai kawo lafazi mutaradif irin shi yadda ɗalibi zai gane. Sannan kuma in mai sharhi ya ba da misali ko ya ba da misali muwallafi, in akwai wani misali ƙari wanda ya bayyana zamanin su sai ya ƙara. Duk ana yi a sharhi, amma abin da ba a yi shine ka je ka ɗauko maganar da ba ta cikin mazhab, misalin da bai ciki ka zo ka ƙara ciki. In kai irin kuma ya sai ya isa taƙirin wannan magana ce magana ke bayan yayi. Eh. Eh. Ha, wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Asalan da ka so Allah, in kana son Allah so da gaske to kai da'a ka biwa manzo Allah duk abin da ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum ankum fantahu. Ko kai da'a ga Allah, ka so Allah, sannan ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma son shi taklifi ne, yana cikin ibada, an kallafa maka ka so shi fiye da wani abu da ya kaso, domin me? Ya zo maka da rahamar da ba wanda ya zo maka da ita. Har uwayenka da suka zo da kai a ta hanyar su Allah ya kawo ka duniya, ya baka abin da uwaye ba su baya ba, domin wasu uwaye sun haife shi amma wuta zai kare, ashe ba uwaye ba ne. Wanda zai nuna maka hanya gaskiya da zaka bauta wa Allah shi kaɗai, to ya zo maka da kyautar da ba wanda zai iya baka ita. Na ɗaya kenan. Na biyu, tsare wannan addinin, irin wahalan da suka sha su tsayar da tauhidi. Waddu law tudhinu fayudhinun, ko ba irin wahala da abubuwa da aka yi don su karkace daga tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka dage, suka yi hankuri har ya zo muna. To wannan abin da suka dage suka yi ƙoƙari, wannan jihadin yanzu ma ka samu mai iya yin shi da an ba, kuma mutane ne kuma mukallafi, kuma suka yi hankuri suka tsayar da tauhidin nan. Tauhidin nan da na gaya maka, mu kanmu yanzu nan in tauhidi ya yi tsanani, ya yi tsanani, wani lokaci kai ko kanka ba ka iya magana, amma bai ɓoye komai ba. Ya za a yi mazo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da ɗan shi da yake so Ibrahim har hawaye ya fito mishi don son yaron nan, don Allah bai ban mishi yaro ba. Ranar sai kawai a rana wata ya kama rana wanda kowa zai gani alama ko mutane kuma su ce kai lalle mutuwa Ibrahim ɗin nan ya sa har wata ta kama rana, in kasafata shams limauti Ibrahim. Manzo Allah da ya ji wannan ya ce a'a ya ayyuhan nas, wannan ayoyi ne guda biyu na Allah, wani bai kama wani dan rayuwar wani ko mutuwar wani. In ba annabin gaske ba, da irin waliyan ƙaryan nan ne mai za su ce karama ta zo, neman karama. Na ga wani kaset na Sheikh Jafar, Allah ji kanshi, wato wutar California nan ba wai yau ake ba, ƙasa ce ciya itace ana wuta ana wuta. A lokacin shi ma an yi wannan wutar, shi yake bayani. Amma yanzu wasu sun duk datse shi sun ce a karama ce, ba wanda ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ana neman wani abu ce mutane kai, Allah ya kiyaye.
Ya hango wannan.
Wani shi kuma ya zo ya kawo ya ce ga Inyas, shi ma ai Inyas ya riga ya sani. Ko a yanzu da muka yi sallan nan baka mai salati ba, to kalli duk musulmin da ke duniya mai salati. Sannan wani abu da Allah ya tsare manzon Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya tsare shi da duk ɗaukakar da ya mishi, yana cikin ulul azmi min anbiya, kuma cikin ulul azmi in za zaɓe kuma shine da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna. To annabin al'umma kuma yafi al'umma. To al'umman nan tamu Ta fi ta Isa, ta fi ta Musa, ta fi ta Nuh, ta fi ta waye kuma na Ibrahim alaihi salam. To duk da haka sai Allah ya kallafa muna ibada. In muna mu kanmu addu'a, muna mu kanmu sallah, to shi ma mu sa shi cikin addu'anmu. Kun zama na haka? Ba radda za mu kallaba kuma mu zama shi ne ake, wato maimakon mu yi ma Allah addu'a ya zama kuma shi ɗin ne muke bautawa, kuma shi muke wawa, shi muke roƙo, sai dai mu roƙa mishi. As-salati roƙan mu annabi kake yi aminci da tsira. Salati. To in har kana ma annabi salati, to wani kuma mutum zai zo ya ce wai ka je ka nemi albarka wurin shi, ko ka nemi wani daraja ko biyan buƙata. In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi mishi salati, shikenan Allah ya rufe babin wanda ya mutu a je ana neman wani albarka a hannun shi. Ma'ana gashi nan Allah shirya da mu. Kun ga Kirista sun halaka tunda ba su wa Isa addu'a. Wa fi ta'addihi jazarahu al-hakim, ba an ce duke ta ba? To in wurin dukanta ko koma wurin hijira, an ce kai hijira, an fi so kada ya wuce wata ɗaya. In ya yi tsanani kada ya kai wata 4. In ya tsanani to kai ka je wata 5, 6, wannan ta'addi ka ƙetare haddi. Wani yanzu zai gaya maka, ina maka wani yanzu ya gaya mai ce ga wani da Allah a je a yi sulhu da shi da matar shi. Na ce me ya faru? Ya ce shekara 2 ba sa magana. Shekara 2 ba sa magana cikin gida ɗaya. Na ce wannan yana yiwuwa haka? Ya ce a gashi nan. To ka gane namijin ne ya koma mace. Me ya zafi? Me ya yi zafi ka yi shekara 2 da mace kuna zaune ba magana tsakaninku a kan me? Eh? Haba. Kai kana ganin mace da ɗanta za ta yi kai za ta yi kwana 1, 2, 3 ma bata mai magana? Komai ya mata, ko da ta dake shi za ta zo kuma ta me? Ta lallace shi ko? To kamar yadda Allah ya ajiye yaro mace ta kula da shi, ta lallace shi, ta yi hankuri da wautar shi, haka Allah ya ajiye ka kai ma ka yi hankuri ka lallashe ta, ka yi hankuri da wautar mata. Namiji kenan. Namiji kenan. Amma ka tsaya ka mai da kanka kai ma da mace ba kwa magana, wani irin abu haka. Wannan shi saboda ka in yi ta'addi jazarahu al-hakim, sai ta kai kara, sai hakim ya zo ya ce zo wannan matan ka yi mata dukan da ya wuce hali, kai ma zo a maka bulala, a mai bulala, a tsoratar da shi, ko da za a kama shi a kulle shi ko wani abu. Wa sakkanaha baina qaumin salihin, sannan alƙali kuma ya ce to tunda al'amarin haka ne, a je a sa ta tsakanin mutane salihai, wato gidansu ya zama kusa da anguwa salihai, inda ake tsammanin akwai aminci a cikin unguwanni, cikin mutane salihai. In lam yakun bainahum, in lam takun bainahum, in ya kasance ba tsakanin su take ba, domin su wayannan salihan su san me yake faruwa tsakanin miji da mata, har in akwai wani abu to za su ce za su ba da shaida. Wa in ashkala ba su haka mai ne, to in abin da ya zama matsalar ta an kasa warware ta, to sai ba'atha hakamain, shi alkali sai ya ce to a samo masu hukunci guda biyu. Wannan hakamain hukunci ne fa, ba wai shaidu ba, ba wai kuma wakilai ba, a'a alkalai ne. Kamar yanzu da tura suke cewa akwai bayan kotu ga alkali akwai juri, jurin nan su suke yanke hukunci. To amma wannan a samo guda biyu hakamai ne. Wa in lam yadkhul biha, ko da ba yi dukhuli ba, daga aure ne aka fara rikici, shi ma aika hakamai. Wannan hakamai min ahlihi ma, daga cikin dangin su biyu, in amkana, in ya zama na iya samu daga dangi. Wani diba kaunuhuma jaraini, abin da ake so mustahabbi kuma su zama suna cikin makwabta, domin makwabci shine yake sanin abin da ke faruwa. Wa batala hukmu ghairi al-adl, In an samu wayannan hakamai sai aka samu ɗayansu ba adili ba ne, to ko ya ba da hukunci, hukuncin shi bai yi ba. Dole sai ya zama adili. In ba adili ba ne, misali shi ma ɗin yana dukan matan shi, shi ma ɗin yana zagin matan shi, shi ma ɗin yana kece haddi, ko bayan isha'i bai dawowa sai can 11, 12n dare. Kun san wani fasikanci ne ko? Me kake waje? Ana isha'i ka je gida ka ci abincinka, ka yi me? Ka yi hira da me? Me kake waje? In ba fasikanci ba.
Sai dai mai gadi.
A wannan kuma daban. In ga mai gadi kuma zai dawo ƙarfe 11. Kun fahimta? Wasafiya haka nan aka zo aka kawo mai hukunci, amma kuma gashi gaula gaula wawa wawa sakare. To hukunci mai zai yi? Ba zai yi ba. Wa mura'atin, haka nan ka kawo mace, wai ka kawo mace cikin matsalan mata, ina ne za ta karkata wannan macen? Kun san an san su da rashin me? Eh? Suna da adalci? Ba su da adalci. Atifa suke da shi ta. Atifa, mace tana da emotional intelligence. Komai nata tana da itibar. Wasu turawa ne suke experiment, ana so a nuna maka halin mace da halin maza. Shine teacher ɗinsu ne aka ce ta je ta yi cake mara daɗi. Sai aka kawo yara maza aka ba su, suka ce su ɗanɗana. Ita malaman ta ba su, ana ɗaukar su hoto. Kowane yaro da ya ci sai ya ɓata fuska ya ce wannan ɗaci gare shi, ba daɗi. Sai aka kawo matan, sai aka ba su. In yarinya ta ci sai ta fara kallon fuskar malama, sai ta ce kai da an ƙara sukari matsala. Irin ba ta son ta faɗi maganan da zai ɓata ma mai malama rai. Kun gane bambancin su? Sannan kuma aka lura in maza suna kaman ƙwallo ko suna wasa, sai wani ya ji ciwo, abinda suke cewa a yi waje da shi don Allah kada ya ɓata wasa. Eh, a ci gaba. Su kuma mata in suna wasa ɗaya ta ji ciwo, duk sai su taru a kanta, wasan za ta tsaya. Kun gane bambanci? To shi yasa al'amarin aure ba a kawo mace wai ta zama shaida ko ta zama hakama.
To wurin mace ɗin nan, wurin imra'a da aka sa, malam, a yanzu aka samu matsala wadda mace za ta iya komawa gida, to sai a nemi mahaifiyarta ta zo ta ba da shaida akan abin da ita yarinyar ta faɗa, kuma sai a yi hukunci a kai.
A'a, shaida daban nan, nan hakam ne. Mace za ta iya ba da shaida in shaidan nan ba in shaida na dukiya, zama mata biyu da namiji ɗaya, wannan ana iya karɓar shaidansu. Ko ma yughaba ma taghibun nisa'an, kamar magana haihuwa, magana haila, magana wayan abubuwa, duk mace na iya karɓar shaidanta a wannan shaida. Amma nan hukunci ne za su bayar. Wa ghairi faqihin, haka nan kuma an kawo hakam, tunda hukunci zai yi, sai aka kawo wanda bai san wani al'amari game da aure ba, bai san wani abu game da aure ba, to kun ga wannan ba za ka karɓi hukuncin shi ba. Bi zalika ko wa nafaza talaquhuma aw wa nafaza talaquhuma. To wayannan hakamai din guda biyu, ba an ce alkali ne zai ce a je a samu ba, wab'athu hakaman, wab'athu ɗin nan umarni ne ga alkali, ku samu mai hukunci daga iyalin shi da mai hukunci daga iyalinta, su je su zauna su gani. To duk hukuncin in sun ce a sake, sai a aiwatar da sakin, alƙalin sai a aiwatar da saki. Kamar juri ne, in sun ce eh wane yana da laifi bai da laifi, alƙali ya zartar. Wa in lam yarda az-zawjani wal Hakim, ko da su ma'auratan ma ba su yarda da hukuncin wayannan masu hukunci ba, ko da shi hakimin da ya ce a ɗauko su bai yarda da hukuncinsu ba, to za a aiwatar da hukuncinsu tsakanin abun nan. Walau kana min jihatihima, ko da kuma wayannan hakamai ɗin Ba alkali ne ya ce a ɗauko su ba, a'a, ma'auratan ne suka ce a kawo mana hakamain, ko ku ga hakamai nawa ga nawa, ba daga alkali ba. Eh.
Akan kula to kamar wannan hukunci na hakamai da suka yi, idan shi alƙalin ya yarda, ya kamar saki ne raji'i ko ba'in ne?
Ai ba zai ba ai koya da ba, yana so bai so, in dai suka riga suka yi, in an ayyana hakamain suka zo suka ce ga hukuncin musu rabu, to wannan talaqun ba'in ne, ba ya dama ya mayar da ita. Ita saki biyu sace a ɗaya ne kawai. In sun ce saki uku sace ɗaya ne. Auqa'a wanda suka aiwatar da shi. Wa talzamu in ikhtalafa fil adadi, in kuma wannan ɗayan su ya ce na sake saki biyu, wannan ya ce saki ɗaya, abin da ke lazimta saki ɗayan nan. Ko wani ya ce biyu, wani ya ce uku, abin da ke lazimta saki ɗayan nan. Eh. Bayan ta ƙara idda ko? Eh, za su iya. Matukan ba za su iya. Matukan ba su yi so uku ba, domin kowane abun nan ba'in ne ɗaya, saki ɗaya ne. Wala ha tatliqu bid-darar al-bayyin. Walau lam tashhad al-bayyinatu bi takrarihi. Ana iya sake mace bid-darar. In miji na cutar da mace za a sake ta saki kyauta, ba hul'i ba. Yana duka, yana mari, yana zaginta, yana zagin uwaye, yana wulaƙanta ta. Amma kuma ya ce walau lam tashhad al-bayyina bi takarrurihi, in dai tana da dalili, ya zage ni, yana cin mutunci na, yana kaza, koko bai bani abinci, darar ne, koko ga gida ruwa ke kwarara, ya an yi an yi gyara rufin kwano yaƙi, bai ba da tufa, a yaƙi gyarawa, tuna ce da za ta zauna cikin ana ruwan sama yana jike ta. Abubuwa ga sunan, in dai yana cutar da ita, to tana da iko ta kai wurin alkali, alkali ya duba, ko da shaidar da take da shi so ɗaya ne, ba sai an nuna wai ya ci gaba yana yi ba. So ɗaya ya mare ta mari, an zo min da hoton mace, fuskanta nan gaba ɗaya duk kumbure, fuskan gaba ɗaya miji ya daddake ta. Wannan kaɗai alƙalanmu sun sa abin da suke yi, wannan kaɗai shi ke nan, zo in ga takarda ki rabu da shi. Kuma wa in yi tafarraqa yughnillahu kullam min sati, Allah zai bata wani, shi kuma Allah ya bashi irin me wanda za ta hana shi bacci. Akwai wata macen ta iya ta sa namiji ya kasa bacci, in har sai hawan jini ya kama shi ya sandare.
Mala, akwai waɗansu kamar da kai magana alƙalai. In aka ce an raba auren, sai ta ce alaga ta malam, na kawo ne don ka ja mai kunne, ni ba ce ka kashe ma aure. To shi ne alƙalan suke jin tsoron irin haka.
Duk da wannan duka.
Ƙwarai ana haka.
Eh to, in za ta yi hankuri ta yafe, alƙali bai da iya, zai iya yi masa rangwame. In ya so jazarahul hakim, sai ya ja kunnen shi.
Da yawa mata za su kawo irin wannan ke ba hujja.
Ba hujja.
Akwai laifi sai a ce miki kawai ki karan kuɗi.
A kamar ya ba hujja?
Za su yi complain akan cewa duka da sauransu.
Ba alamun duka?
Ba ta da hujjar da za ta nuna cewa wannan
Ya da ke ta.
Ban da hujja. Ko wasu kawai ku rabu cikin
Ko ita ba ta son shi sam sam, amma ba ta da hujja yana cutar da ita. Eh to, wannan sai kuma hul'i tunda ba hujja. Yanzu da yake akwai telefon ma, duk abin da in mijin kina da rigima, da ya fara rigima, kunna telefon.
Ya yi daidai.
Eh mana.
Record.
Wallahi.
Allah shiga ta.
Domin mun ga yadda ake cutan su. Eh.
Wancan hakamai ne. To sai mace sai ta zaɓe ni, ni ne a matsayin hakim ɗinta wanda zan wakilce ta wurin wannan zama.
Sai kuma can kuma aka wakilto shi ma na wajen miji, sai muka haɗu.
Eh.
To ita wannan da ta wakilta ni a matsayin hakan ɗinta, ina iya cewa to ga fa ƙa'idoji, in na je na ga abun nan na rabuwa ne, zan sa hannu a raba, in kuma na gyara ne zan sa hannu a gyara. Kin yarda?
Ai ko ta da ko bata yadda ba.
To shi kenan.
In da an ce haka mai kai hakim ne, kai ba wakilinta ba ne, kai kuma ba shaidanta ba ne, kai an ayyana ka kai ne mai hukunci a wannan qadiyya.
Tana iya cewa ba shi ta aike ni ba.
A'a, ai an ce ba aka ce idan ko wa in lam yarda zawjani wal hakimu, sun yadda ko ba su yadda ba, in sun yanke hukunci ya zauna. Wa alaihi ma islah, abin da kuma yake wajibi akan sun zo wurin hukunci islah, su yi ƙoƙarin daidaitawa tsakanin miji da mata, su duba duk hanyoyin da za a samu sulhu. Sai wayannan sun fa in ta'azzara, sai dai in ya buwaya sai a duba shi me yasa ya buwaya. Fa in asa az-zawju tallaqa bila khulu'in, in sun ga mijin ne ke cutar da ita, sun yi ƙoƙari su sulhu, suka ga sulhu ba zai yi ba, sai kuka gane cewa mijin ne ke cutar da ita, to wannan sai su hukunta a sake ta bila khul'in, a sake ta kyauta. Kun gane hukuncin nasu? Kawai alkali za kawai zartar. Wa bil aksi shine itamanahu alaiha, in kuma aka samu ita ke cutar da miji, to nan ba za a ce a sake ta ba, itamanahu alaiha, sai a ce kai miji mun baka amanan matan nan, kakka sake, ka yi hankuri da ita, ka daure da cutar da ita, ka yi lallashinta, tana cutar da kai kuma ka yi me? Ka yi lallashi. A rijalu me? Qawamun. A'a, kana so ka mai da kanka yaro, kana so ka mai da kanka yaro. Eh, akwai yara da yawa shine ai.
Waɗannan hakamai
Eh.
waliyan ita matan da wakilan mijin za su iya tsayawa su da kansu su kafa, ko dole sai alƙali?
A'a, ko alkali ko ma'auratan. Ma'auratan ma in suna rikici sai ce to zan kawo mai hukunci tsakanina da kai, kai ma kawo mai hukunci tsakanina da kai, ku kawo masu hukuncin biyu. Kaga yanzu su suka kawo ko? To in sun yanke hukunci sa kai wa alkali yanke. To saboda haka in shi ne sai a ce to kai hankuri da eh.
Sai muka je muka zauna su hakimai ɗin guda biyu waɗanda aka kawo.
Eh.
Da na wajenta da na wajen miji.
Eh.
Amma dukkaninsu sun yi ittifaki cewa kowa na da laifi.
Eh, shine.
Mata tana da laifi, miji na da laifi.
Eh. Haka.
To menene abin?
To za mu zo kan shi.
Akar makalla. Za ta samu hawan jini.
Eh, sosai.
Za ta samu hawan jini kuma sai in haƙura kawai yin hawan jini.
A'a, ai wato yadda za ku yi kiyasin shi ne mace da ɗanta, yadda zai hankuri da shi take lallashin shi take abun haka namiji ya kamata ya da matar shi.
Amma malam, su matan hawan jini suke sa.
Akwai yaron da ke sa uwa ya hawan jini ko babu? To amma ai ta lallaba shi, ai ta hankuri. Eh, a to shi ma wani aka ce wa'izuhunna wajiruhunna wadribuhunna ko wajiruhunna fil madaji wadribu, ai shine ladabtanci. Kai ta yi dai, kai ta yi.
Wato wajen ladabtar wannan wajen duka.
Eh, gairu mubarrih.
Wajen dukan nan yana da buƙatar bayani malam, saboda dukan nan na soyayya nan da ake magana. Kamar wasu mata yanzu aka in wannan dukan ne ma sannan ba zai yi wani impact ba malam.
Sai wanda zai yi fact? Wane ne zai yi fact? Eh?
Sai ta ga an ware.
A haba.
Akar makalla.
Aba, a ce ga alhaji can da alhaji ya suna faɗa a gida, suna dambe. Wani ma wani lokaci fa matan ma take danne mijin. Eh, ina ji. A bari kare, bari mu kare. Eh? Eh.
Gaskiya akwai buƙatar
Bai halatta mutum ya daki mace dukan da za a ga alama a fatanta. Sun rama mata. Sun kyauta. Allah sun kyauta. An kai mishi baiwa ne? Ai ba baiwa ka kai mishi ba. Wallah ku yi hankuri da dukan mata. Wallahi wallahi ana cutar su, ana duka duka na fita hankali. Na fita hankali. To shine ina muka tsaya. Asla ko in tazara itamanahu alaihi aw khala'alahu bi nadhrihima. In kuma ba zan iya hankuri ba, aka yi khala'a su biyun hakamai din, sai su ce to za mu yi hulɗi ke macen, za mu yi hulɗi bi nadhrihima, su hakaman ne za su yanke kuɗin da za a bayar, ba wai shi mijin ba. Mun baki hulɗi misali da kuɗi kaza, za su duba halayensu su biyu su duba. Wa in asa'a, to nan ne kake tambaya ma'an, nan da aka zo aka duba yana da nashi laifi cutarwa, tana da nata laifi cutarwa, duka su biyu ma'an. Fa hal ya ta'ayyanu talaq, shin tunda su biyun suke wannan ya tabbata ayyana talaq bila khul'in, ba tare da yin ai khul'i ba? Aw lahuma an yukhali'a bin nazari, koko a ce su masu hukuncin su biyu za su iya ba da hul'i amma su za su duba nawa za a bayar. To alaihi al-aksar, wannan hukuncin na biyu shine mafi yawan malamai suke kai, kuma ta'awila ne ta'awili biyu. Shin za a ba da hul'i, za a yi hul'i ne da nazar da kallon wato masu hukuncin, ko za a sake ta haka nan tunda su biyun ne ke cutar da juna? Shine akwai ta'awili guda biyu.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce mutum ne ya biya ma mahaifin shi kuɗin aikin hajji. Bayan ya biya mai sai ya tafi, wajen dawowa Allah ya ma mahaifin rasuwa. Ya ce sai aka samu waɗansu kuɗaɗe jikin mahaifin. Shin wanda ya biya wannan kuɗin hajjin shi zai ɗauki wannan kuɗin ko kuma kuɗin ya zamanta cikin kuɗin gado?
Mahaifinsu ya biya mai kuɗin jirgi da kuɗin guzuri da komai, kayan ya zama nawa? Ta in ya mutu ya zama kayan gado.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ya ce malam limami ne lokacin sallah ya yi, to wannan mama, to limami ne lokacin sallah ya yi, mamu suka zo suna jiran liman, liman yana cikin alwala. Sai waɗansu suka ce to wai mamu sun ƙagara a zo a yi sallah. Sai suka ce to na'ibi ya shiga. Sai na'ibi ya ce a'a, shi ba zai shiga ba, yana biyayya zuwa ga limamin shi. Sai ce shi malam menene sunna ta nuna akan wannan, tunda sun ba shi extra time shi liman din? Ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh to ai kowane masallaci yana da nashi al'ada yanda suke. Duk wanda ke limanci zai ce ma mutane in kun ga na yi lattin minti 5 to ku da sallah. In kun ga na yi minti 5 ku da sallah, domin ba shi ake wa sallah ba, wa ake wa sallah?
Allah.
Allah ake wa. Saboda haka bai kamata liman ya ta faɗa rikici wai dan an tada sallah dan ya yi latti ba, wannan bai kamata ba.
Sallallahu alaihi. Akwai wani ɗalibin makarantar nan baban gida da yake unguwar Kanawa, Allah ya mai rasuwa wajen sati 3 da muka samu labari. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah kai mai rahama.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.